An haife ni a Saulawa, wasu kuma suna ce ma unguwar Ƙofar Keke a cikin birnin Katsina a shekarar 1976. Na yi karatun firamare a makarantar gwamnati ta Nagogo Primary School. Na yi secondary school junior a KCK. Daga nan na koma Government College Katsina, nan na yi senior secondary school ɗina. Bayan nan na samu takardar shaidar malanta ta NCE a kwalejin ilimi ta tarayya da ke Katsina, wadda ake ce ma FCE Katsina. Daga nan kuma na ci gaba da aiki na koyarwa a makarantar tun daga private schools har ya zuwa makarantar gwamnati, a inda na samu aiki da gwamnatin jihar Katsina. Daga nan kuma na je na ƙaro karatu, na samu digiri a ɓangaren ya koyarwa da kuma harshen Turanci, wato Education English. Wanda yanzu kuma cikin hukuncin Ubangiji ni ne shugaban makarantar makahi ta jihar Katsina. Sana'ar dai da na gada daga mahaifina da kakannina ita ce sana'a ta ɗori da gargajiya. Ɗorin gargajiya shine yayin da mutum ya samu karaya, targaɗe, gocewa, tsagan ƙashi ko wani abu mai kama da cuta ta ƙashi wanda maɗora sukan yi maganinta. To cikin hukuncin Ubangiji na samu kaina cikin wannan sana'a, ita ta haife ni kuma na tashi ina yin ta. Kuma ni na fara sana'ar ɗori tun ina firamare, firamaren ma aji huɗu. Tun lokacin aka sahale mani da in ci gaba, na ci gaba da yi, wanda kama ya zuwa har yanzu insha Allahu ina da wajen kusan shekara 40 da wani abu ina wannan sana'a cikin hukuncin Ubangiji.
To, ɗori dai wata kalma ce ta Hausa. Me take nufi?
Ɗori kalma ce kam ta Hausa. Duk inda ka ji an ce ɗori, to wani abu ne wanda ko dai ya rabu ko ya zame ko ya fita daga muhallin shi, to sai a ɗauko shi a maida shi, ko a ja shi a maida shi, ko a mai hikima a maida shi. Kaman daga inda aka ce an samu karaya, to abin da ke maganin karaya ɗori. Ɗorin kuma shine a saita ƙashin wanda suka karye ko wanda ya karye. Don wasu lokuta za ka ga karayar ta kasu kashi-kashi. Akwai wani lokaci ƙashi ɗaya ne zai karye, wani lokaci ƙashi biyu a lokaci guda duk za su karye. Akwai wani lokacin da za ka ga ƙashin ya karye nan, ya karye can, ya karye can. Wanda dashe-dashen na karayar yana da yawa ko ga hannu ko ga ƙafa ko wani ɓangare na jiki. To inda ƙashi yake ana iya samun haɗari na karaya tare da shi. Yayin da aka yi wannan gyaran karayan shine ake ce ma an yi ɗori. Yayin kuma da ake yi shine a ce ana ɗori. To ɗorin wannan shine a ɗora wannan rabuwai da ƙashin ya samu da ɗan uwan shi don a maida shi mutum ya tashi tangaram ya ci gaba da rayuwa kamar da. Dan akwai wanda za ka ɗora in aka yi sa'a ya bi dokoki da ƙa'idojin da aka shimfiɗa mashi, sai ya riƙa tambayar ka kai da kai ɗorin ina daidai ina karayar take.